Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 35 na marubuciya Biliyas Fari, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Mutane da ke wajen suna jin haka suka hau tafa hannuwa suna salallami. Sai ga yaya Hauwa da ba wanda ya lura da ita lokacin da ta fito ta tsaye wajen tana kallon sakarci irin na Munira. Ta yi wani irin kukan kura ta damƙi wuyan Inna Rukayya tana faɗin, buhun ba ɗan na za ku kai a yi wa asiri don kuna munafukai a rugungumai? To wallahi Allah ba ku isa ba, yau na fi son garin bebeji ya tarwatse ya watse akan wannan rashin mutuncin da kuka tafka mini. Matsiyata da ba ku san abin arziki ba. Ta ƙare maganar tana kai mata naushi a gefen fuska. Ko kawai suka shiga yi ita da ita cikin sanyin murya ƙasa-ƙasa ta yadda ba za a ji ba. Inna Rukayya ta dinga ba ta haƙuri gudun kada su yi wa kawunan su tonon asiri. Amma saboda yadda ya Hauwa ta ji zafin abin a ranta, ko sauraron ta ba ta yi ba, ta ci gaba da yin masifarta tana jifanta da miyagun kalamai. Cikin ɓacin rai da hasala Inna Rukayya ta sa hannu biyu ta ture ta tana faɗin, ke Hauwa, bari na faɗa miki, shiru shiru fa ba tsoro ba ne. Sannan shi abun faɗa kowa yana da shi a kulle a gindinsa, sai dai idan bai fito ba ne. Kar ki ga na ƙyale ki ki nemi maida ni sakarya a gaban mutane. Ina ɗan naki ba damuwa da rayuwarsa kika yi ba, balle har ki nuna man cewa ke uwarsa ce. Naji mun kai Nura wajen malamin tsibbu a karkato da zuciyarsa ga Munira. Ai na yi ne don farin cikin yata, amma ke fa ɗan naki kike zuwa ki kai wajen bokaye don farin cikin kanki da na wasu. Ko kina tunanin ban san cewa ke kika batar da yarinyar nan ba, da har zaki zo kina yi mini cin mutunci a gaban mutane? To an yi masa asirin, duk abin da kika iya ki je ki yi. In shedanci kike takama da shi, na dama ki na shanye, kuma wallahi da sannu zan koya miki hankali. Banza kawai, ki a tunaninki duk wannan wulakancin da kike yi mini kina sa ran zan bar shi ne tafi a banza? Wallahi kin sha ƙarya. Dama jira nake ki gama yaƙin, ni kuma na kwashe ganimar. Kuma tunda kika yi min wannan tozarcin, wallahi sai na tabbatar wa da duniya cewa ke ce nan kika batar da surukarki, kika sa a hallaka miki ita dan ba kya son ta. Inna Rukayya ta kare maganar tana yin guda haɗe da gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Wani irin zaki ta gundumo tana cewa, Rukayya, ni zaki yi wa sharri dan yarki ta tona miki asiri? To baki isa ba wallahi. Nan suka shiga tona wa kansa asiri, mutane da ke wajen na ta la'antar su da miyagun halayensu. Inna Bilkisu kuwa fashewa ta da kuka ta shige ɗaki tana mai tausayawa halin da Rashida ke ciki. Babba kuwa da tun ɗazu suna bakin ƙofar shigowa tsakar gidan yana ta kokawar shigowa ciki saboda abin da kunnuwansa suka jiyo masa lokacin da za su shigo. Amma Babba Usman ya riƙe shi yana cewa ya bari har sai sun gama faɗin komai da zai zama musu hujja tukunna. Kasa haƙuri yayi ya hankaɗe hannun Babba Usman daga riƙon da ya masa. Jikinsa na rawa, idanuwansa na hawaye. Ya shigo yana nuna Hauwa da yatsa. Ya ce, kin cuce ni Hauwa, kin ci amanar zaman da muka yi da ke. Hakika ba ƙaramin kuskure na tafka ba wajen zaɓa wa ɗana ki a matsayin uwa. Gashi yanzu duk wani farin cikin mu daga ni har shi kin rusa mana shi. Na so na ci gaba da haƙurin zama da ke ko don albarkacin ɗanmu har lokacin da mutuwa za ta raba mu. Amma ba zan iya ba, ko kaɗan ba zan iya ci gaba da zama da mushirikar mace da ba ta tsoron Allah ba kamar ki, macen da ba ta da imani da tausayi. Son kanta ya sa ta cilla mutane da yawa cikin wani hali. Allah ya sani na yi iyayi na, na yi ƙoƙarin zama da ke a yanda kike, amma ina, ba zan iya ba. Yanzu ki tafi, na sake ki, na sake ki Hauwa saki biyu. Ki je, duk abin da kika yi min na yafe miki duniya da lahira, albarkacin yaron mu. Amma ina so ki sani ba zan taɓa ɗaga miki ƙafa akan sauran haƙƙin bayansa da kika zalunta ba. Wallahi ni da kaina zan tsaya na bi musu shi, ko da duk abin da na mallaka a duniya zai ƙare, musamman haƙƙin wannan ƙanƙanuwar yarinyar da kika ɗauka. Yarinyar da zuciyarta bata san komai ba sai tarin ƙauna da soyayya a gare mu. Ta yi mana halacci mai ɗimbin yawa, kama daga soyayya da take yi wa ɗanmu har zuwa kulawar da ta bani a gidan nan na samu lafiya, da haƙurin cin kashin da kika rinƙa yi mata. Amma kika sa kafa kika shure duk waɗannan abubuwa, ke da marasa imanin da kuka haɗa baki kuka cutar mana da ita.
Insha Allah Allah ba zai bar ki ba har sai ya hukunta ki tun a duniya kafin ki je lahira. Yana gama magana da juya ya fice daga gidan, ko gani baya yi saboda tsananin ɓacin rai. Tafiya mai nisa yayi, Babba Usman na biye da shi kafin ya samu waje ya zauna. Kuka ya shiga rerawa tamkar ƙaramin yaro, cike da nadamar sanin yaya Hauwa da ya a duniya. Gabaki ɗaya ji yake yi ya tsani duk wani abu da ya dangance ta, balle ita kanta. Sai da ya kukansa mai sasa sannan ya miƙe ya nufi asibiti. Akan hanyar suka gamu da Baffa Ali, sai faman sumbatu yake yi. Wai Nuruddin ya mai da shi ɗan iska, ya gudu daga asibiti ya bar shi. Gashi ya sa a gaban mutane likita ya yi mishi wulakanci. Har ya ɗan gota su zai wuce, Baffa Usman ya jiyo, dan da alama dukkanin su ba su ga juna ba sai yanzu. Ali, ina ka nufa kuma haka? Ko har Nuruddin ɗin ya tashi an ba ku sallama ne? Af, yaya kun dawo? Ina ji da ya an dace an ga yarinyar nan ko? Kai ka amsa min tambayar da ne maka, yarinya kam idan da rabon a ganta ko an ki ko an so za a ganta da yarda Allah. Baffa Usman ya bashi amsa yana kafe shi da idanuwa. A Nuruddin kake magana? Ai ka bar ni da shashashan yaron nan, wai daga in fita in yi sallah yaron nan ya gudu daga asibiti. Sai dawowa ne na tarar da likita na tambaya. Ya rufe ni da faɗa a gaban mutane, baka ga irin yanda ya ja min abun kunya ba. Shiru Baffa Usman ya cike da mamaki yana kallon sa kafin ya ji muryar Baffa ya ce, ba komai Aliyu, Nuruddin ai ɗanka ne, da abin da kai masa ko kabari ya same sa kanka kaiwa. Shi dai zumunci yana nan rataye a kasan al'arshi. Duk wanda ya gyara yayi da kyau kansa yayi wa, wanda kuma ya munana sai ya ga akasin haka. Ni dai addu'a ta dai shine Ubangiji da ke tare da waccan yarinyar shi ma ya kare mani shi a duk inda ya tafi, kuma Allah ya kaddara haɗuwarsa da ita cikin aminci da yardarsa. Yana gama faɗar haka ya nufi hanyar gida da ya ɗaukar wa Nuruddin haya yana faɗin, Usman zo mu tafi. Bayan sa Baffa Usman ya bi shi kuma Baffa Ali ya wuce gida yana mai jin ɗacin maganganun da Baffa ya faɗa masa. Wato duk abin da ne masa bai ga ƙoƙari na ba, maimakon ya ga laifin ɗansa laifina yake gani. Ai shikenan gobe ma rana ce. Haka Baffa Ali ya bi hanya yana faɗace-faɗace cike da jin haushin ɗan uwan nasa har ya isa gida. Yana isa gida kururuwar yaya Hauwa ya fara jiyowa tun daga zaure har ya iso cikin gidan. Gabaki ɗaya ta zauce sai masifa take yi tamkar wata tsohuwar mahaukaciya. Kallo ɗaya mata ya kau da kai, ina Rukayya na gefe ce da ita, yau mutuniyar taki ko lafiya? Ko duk cikin tsarin da ta tanada ne don kar a gano ita ce ta salwantar da 'yar mutane. Oho mata, saki ne dai ta riga ta sha shi. Sakin da ta sha ne yake neman zautar da ita bayan asirinta ya tono. Tab, ki ce yau ta ga fushin maza, ai dama yaya haƙuri ne da shi, amma idan ransa ya ɓaci ba a yin mai kyau. Ni kaina ɗaga min ƙafa yake yi saboda wasu cin da babu ta bashi, shi yasa kika ga ina cin kare na babu babbaka. Ba don haka ba wallahi in ya riƙe ni sai buzuna. Kawai ta gode wa Allah da ya sa sakin ɗaya ne ya mata, bai haɗa mata da duka ba. Ita dai ta sani can ta ƙare mata. Kujera Baffa Ali ya jawo yar zama tsakar gida ya zauna yana sauraron ashariyar da yaya Hauwa take ɗurawa daga ɓangarenta. Ikon Allah, shin wai ke Rukayya me ja wannan sakin da maganganun da na ji tana yaɓowa masu kama da gugar zana, ko dai yaya ya gano irin tsiyar da take shukawa ne? Na inna Rukayya ta kwashe karya da gaskiya ta faɗa masa akan abin da ya faru. Wata irin zabura Baffa Ali yana kallon ta, sannan ya ce, amma wannan Munira an yi ɗebabbiyar yarinya, yanzu duk wannan fitina ita ta ja mana ita. To tsakanina da Allah ta ja mana abin da ya fi ƙarfinmu. Wannan matar mara imani da kike gani ba ƙyale mu za ta yi ba. Shi kuma yaya da kika ji yayi shiru bai ce miki komai ba, akwai haɗari. Dan wallahi shirinsa da kike gani ba alkhairi ba ne. Nan take ya tsoro da fargaba abin da zai biyo bayan su ya mamaye musu zukata. A ran Baffa Ali kuwa tunanin yanda za su tsere na kwanaki ya shiga yi dan ya tabbata Baffa zai juyo gare su. Babban takaicinsa da yaran da ke gabansu, idan sun gudu to a hannun wa za su bar su ne. A ɓangaren da ta Nura kuwa sai da ya kai Fatima ɗakin da aka kwantar da jaririn Rashida. Tukunna ya je ya biya bil ɗin kuɗin da wata nas ta bashi lokacin da suka dawo nan inda Rashida take.
Sannan yawa Fatima sallama bayan ya tabbatar mata da ko nawa ake buƙata. Idan wata matsala ta taso ta buɗe durowa da yake ajiye kuɗi ta ɗiba. Wata nurse ta kira ta ce don Allah ta kula mata da patient ɗin da ke gado na 15. Za ta je ta dawo. Sannan ta je ta shiga motar da dakta ke ciki yana jiranta. Tasha ya nufa ya samu motar da za ta kai shi Kano, ita kuma ta jiyo da motar zuwa asibiti. Bayan kwana 2 Rashida ta fara jin sauƙi sosai bayan ta shanye tulunan oxygen har guda 5. Haka yaron ta shi ma sai da ya shanye 3 sannan ya dawo normal, dan gabaki ɗaya likitoci da nurses ɗin da ke ɗakin har sun fitar masa da rai. Sai gashi cikin ikon Allah da yardar shi ya tashi yana samun lafiya sosai shi ma, dan har an fara kawo mata shi yau ta bashi nono. Sosai take samun kulawa a wajen Fatima, domin kuwa tana bata kulawa sosai. Ta samu wata tsohuwa a asibitin irin masu shara da mopping ɗin nan, tana biyan ta kullum idan za ta je gida ta yi wanka tare da haɗuwa abinci, sai ta kula mata da ita. Gabaki ɗaya Fatima ta sadaukar da lokacinta a asibitin don ganin ta ba su cikakkiyar kulawa. Zaune take gefen gado tana kallon yadda nasin da ke gyarawa Rashida yanda za ta ba jaririnta nono. Cike da sha'awa take kallon tana murmushi. Kafin can ta ji yar ƙarar da Rashida ta saboda zafin da ta ji lokacin da yaron ya fara kama nonon yana sha. Da sauri ta miƙe ta zo kusa da ita tana shafa kanta. Ta ce, "Sorry, ki yi haƙuri. Haka kowace uwa take ji lokacin da yaron ta ya fara kama nono. Amma idan kika jure a hankali zai daina zafin." Ita dai Rashida kasa amsa mata ta yi, sai faman ɓata rai take tana cije baki saboda zafin da take ji. Dariya nas ɗin ta haɗu da yi mata sannan sannan ta bar wajen. Sai da ya sha ya ƙoshi tana kallon sa. Kamar sa ga baki ɗaya babu inda yaron ya baro ta. Kamar shi sak da ita, farin fatar ta kaɗai ne bai biyo ba, don duk da take da duhu ga alama ba zai yi hasken ta ba. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata, tana jin wata irin ƙaunar yaron da soyayyarsa na mamaye mata zuciya. A hankali ta shiga yin kukan tausayin kanta da na ɗanta. Ko kaɗan bata taɓa tsammanin cewar tsanar da uwar mijinta ke yi mata ba ta yi zurfin da za ta iya salwantar mata da rayuwa, har ta raba ta da farin cikinta. Gashi yanzu ta hana su jin daɗin rayuwarsu, ta hana ɗanta ya ji ɗumin da soyayyar mahaifinsa, ta jefa ta cikin wata rayuwar da bata san ko meye makomarta ba. Ta nisanta ta da iyayenta, ta cutar da ita. Tun kukan na fita da sauti har ya fara bayyana da ƙarfi. Fatima da ke zaune tana kallon ta ta karɓi yaron dan har ya soma bacci, haɗe da cewa, "Maman baby," dan haka take kiranta. Sannan ta ci gaba da cewa, "Ki yi haƙuri, duk da dai na san cewa a wannan yanayi da kika tsinci kanki dole ne ki yi kuka, amma idan kin duba duk wani gata da Allah ke yi wa bawa ya yi miki. Idan saboda kin cutu aka yi miki wannan abun, idan saboda ki cuta aka yi miki wannan abun, Allah ya hana tunda ga ki da ranki kuma da lafiyarki. Idan kuma saboda a cutar da abin da ke cikin ki ne, shi ma Allah ya kare shi tun daga cikin haifa abinki cikin koshin lafiya kuma ya raya ki. Idan kuma don a san wartar miki da rayuwa ne, Allah ya dube ki da idanuwansa na rahama, ya haɗa ki a hannun da ba za a taɓa cutar da ke ba. Na Allah ko me ki yi haƙuri, insha Allahu da kin samu sauƙi za mu miƙa ki ga iyayenki. Wannan kukan naki bana son sai in ga kamar na yi ragwancin baki kulawar da ya kamata na baki ne. Ke da ya kamata ki yi farin ciki, Allah ya baki bebinki kyakkyawa, tubarakallah kamar ke. Na tabbata idan mahaifinsa ya gan shi ba ƙaramin jin daɗi zai yi ba. Ko yanzu kika mutu kin bar magajinki mai kama da ke da zai gani ya dinga jin sanyi. Ki yi haƙuri kin ji ko? Insha Allah komai zai daidaita." Ai maimakon Rashida ta yi shiru sai kukan nata ya sake tsananta. A wannan karan ba abin da take yi kuka irin rashin sanin halin da Habibinta ke ciki. Me yasa duniya ta masa haka? Me yasa za a raba su? Me yasa za a haramta musu renon ɗansu? Su ba shi tarbiyya a tare? Waɗannan tambayoyin kaɗai ke yi mata yawo a ƙwaƙwalwa, yayin da a lokaci ɗaya kuma suke sake tunzura zuciyarta wajen sa ta zubar da ƙwalla. Yadda take kukan yasa nan take jininta ya sake hawa, kasancewar har bayan ta haihu bai koma mata normal ba. Da sauri Fatima ta je ta kira likita tana ɗauke da bebin. Allurai aka yi mata kafin a sa mata robar drip a hannu.
Nan take bacci ya awon gaba da ita, ita kuma Fatima ta je ta maida jaririn ɗakin da ake kula da shi. Dan dama kawo shi aka yi ya sha nono. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.